Ne aure huɗu, sai ya zama matan nan duka an hajjabe su, an kare mutuncinsu, an kare addininsu, sannan cinsu da shansu yana hannunka. To, hikimomi dai da yawa. Manzo Allah ce wa qurratu aini fi salati, sanyin ido na yana cikin yin sallah. Da yawa manzo Allah in rai ne ya ɓaci ko kuma wani abu ya taɓa, da ya samu wata damuwa, don manzo Allah ba abin da ka ɓata mishi rai in ba taɓa Allah aka yi ba. To sai ya ce arihna biha ya Bilal, Bilal tashi yi muna kiran sallah, mu samu hutun rai, mu samu hutun zuciya. To shi ba su da iyaka, amma fa yana da sharuɗa. Wani sahabi ya tambayi manzon Allah, menene haƙƙin matar mutum a kansa? Ya ce an tut'imaha idza da'imta wa tuksiyaha tasaita. Ka cishe ta in ka ci, ka suturtar da ita in ka sutura. Saboda haka ci da iyali, suturtar da su, kula da addininsu, kula da mazauninsu, kula da ibadarsu wajibi ne akan maza. Ba irin yadda wasu ke fahimtar rayuwa ba, a mai da mata kamar bayi. A'a, kunna libasun lakum wa antum libasun lakum. Ku sutura su ne, su ma sutura ku ce. Ku taru ku rufa ma juna asiri. Mace abukiyar shawara ce. Ba a san irin magidantan nan mai dawowa ga gida ne tun ƙofar gida ya fara gyaran murya, kowa haka an fara kimce-kimce da shirye-shirye kamar wani dodo zai shigo ga gida. A'a, ka zauna kamar yadda manzo Allah yake cikin iyalinsa, kamar yadda shehu yake faɗa, wa yahdimu lil ahlina yahsifuna alahu wa yaqda'u lahaman wa huwa al-thawbi yarqaw. Manzo Allah yakan zauna tare da iyali ne a cikin gida ne, kamar yadda aka tambaye na Aisha, ta ce yakan zauna kamar kowane namiji a cikin gida. Wani lokaci ya hasa muna wuta, mu muna can muna tankaɗin gari ko yankan nama. Wani lokaci shi zai zo ya yanka muna nama, mu kuma muna can muna ƙoƙarin hasa wuta. Haka manzon Allah yake rayuwa da iyalinsa a cikin gida. Yace mukan zauna muna hira, yana hira, ana ƙyalƙyata dariya tsakaninmu. Wannan shine mu'amala. Sannan in aka duba farkon wadda ta ba da gaskiya a musulunci mace ce, na Khadija radiyallahu anha, wadda da ta kwanta rashin lafiya Allah ya aiko mala'ika Jibrilu yana gaida ita. Da manzon Allah wahayi ya fara zo mai, abin da ya fara yi bai gaya ma kowa ba, sai ya zo wajen Nana Khadija ya gaya mata. Ita ce abokiyar shawararsa. Ita da kanta ta ce na tabbata Allah bai kunyata ka, saboda kana kaza, kana kaza, kana kaza na ayyukan alkhairi, wanda ka wannan Allah bai kunyata shi, annabta ce, mala'ika ne ka gani ba aljani ba. Saboda haka mata abokan zama ne tsakaninmu da su, a girmama su, a mutunta su. Ba daidai ba ne kana da matarka a cikin gidanka ya zama wani sirrinka sai dai ta cince shi can garga ko a wajen wani, ba a wajenka ba, ba ta ji abin a bakinka ba. Abokan shawara ne, a girmama su, a mutunta su, a kula da su. Muna zuwa ga haƙƙin su akan haƙƙin ku a kansu. Manzo Allah sallama ya zauna da Nana Aisha radiyallahu anha, ya aure ta, ta tare tana da shekara 9, kaga kamar bata wuce wasan ƙasa ba ai a wannan shekaru. To saboda manzo Allah ya daidai da ita, ga shekaru ne 50 har da wani abu, ga annabta, yawan su duk wuta za su je. Saboda haka ba yawan su duk wuta za su je. Saboda haka ba kowane laihi da suka yi muku za ku riƙe ba, ku yi haƙuri. Manzo Allah sallama ya zo a hadisi ya ce mutumin duk da ya jure ma baƙin ciki ko wata kalima ko wani aiki na mata ta mara daɗi da ta yi mai, Allah zai kankare mai zunubi miliyan 2.